Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanun labaran. Mataimakin shugaban Najeriya Farfesa Yemi Osinbajo ya ayyana aniyarsa ta tsayawa takarar shugabancin Najeriya a shekarar 2023. Gwamnatin jihar Borno. Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanun labaran. Mataimakin shugaban Najeriya Farfesa Yemi Osinbajo ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar shugabancin Najeriya a shekarar 2023. Gwamnatin jihar Gombe ta amince da ɗaukar sabbin malaman makarantu guda 1,000 a jihar a wani mataki na inganta fannin ilimi. Mutane biyar ne suka rasa rayukansu a wata gobara da ta tashi a wani jirgin ruwa a jihar Rivers. Sama da mutane 100 ne suka mutu a harin 'yan bindiga da suka kai wasu ƙauyuka a jihar Plateau. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. A yau Litinin 10 ga watan Ramadan shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan Afrilu shekara ta 2022 miladiyya. Kanin labaran kuka ji, yanzu sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran, da fatan an sha ruwa lafiya. Mataimakin shugaban Najeriya Farfesa Yemi Osinbajo ya shiga jerin masu neman kujerar shugabancin ƙasar Najeriya a shekarar 2023. Mataimakin shugaban ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar shugabancin ƙasar a shekarar 2023 domin ɗorawa daga inda gwamnatin shugaba Buhari ta tsaya. Ya ce yana da sha'awar ɗorawa da shugabancin ne domin inganta rayuwar al'ummar ƙasar bisa ƙwarewa da ya samu a mulki. Sannan ya samu ganawa da manyan 'yan kasuwa da talakawa da masu sana'ar wasan kwaikwayo na kudanci da arewacin ƙasar. Farfesa Yemi Osinbajo ya buɗe ofishin yaƙin neman zaɓensa da ke Wuse a babban birnin tarayya Abuja. Mutane a jam'iyyu daban-daban na nuna sha'awar tsayawa takarar shugabanci a mataki daban-daban tun bayan da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ɗage takunkumi domin ayyana aniyar tsayawa takara da kuma bayar da damar siyar da fom ga masu sha'awar neman kujeru a mataki daban-daban. Al'ummar ƙaramar hukumar Kanam a jihar Plateau sun shiga rudani bayan da wasu 'yan bindiga suka farwa wato garin tare da hallaka mutane 135. Maharan sun shiga wasu ƙauyuka huɗu na ƙaramar hukumar Kanam a jihar Plateau tare da harbin mutane, lamarin da ya kai ga rasa rayukan wasu da dama. 'Yan bindigan sun afka ƙauyukan ne a ranar Lahadi, sannan suka hallaka mutane 55 a ƙauyen Kukawa, sai wasu gawarwaki 34 da aka gano a ƙauyen Gyambau, kamar yadda wani basarake a shaidawa BBC. Sannan ya ce an hallaka wasu mutane 31 a wasu ƙauyuka biyu a ƙaramar hukumar, sai kuma wasu mutane 16 da aka kashe a ƙauyen Shuwaka. Rahotanni sun nuna cewar daga cikin mutanen da aka hallaka akwai mata da ƙananan yara a ciki. Sai dai hukumomi a jihar ba su ce komai a dangane da harin da 'yan bindiga suka kai ba. A sanadiyar har-haren 'yan bindigan, wasu daga cikin mutanen yankunan sun yi ƙaura zuwa wasu garuruwan domin tsira da rayuwarsu. Akalla mutane 68 daga cikin fasinjojin jirgin ƙasan da wato da ke tsare, wato su ne suke tsare a hannun 'yan bindiga a jihar Kaduna. Wani faifan bidiyo da maharan suka wallafa ya nuna mutanen da suke wato suka bayyana kansu a matsayin fasinjojin jirgin ƙasan wanda aka yi garkuwa da su a ƙarshen watan da ya gabata. Mutanen sun bayyana cewar suna cikin wani hali tare da roƙon gwamnati da ta biya wa 'yan bindigan buƙatunsu domin fitar da su daga halin da suke ciki. Daga cikin mutanen da ke tsare a hannun 'yan bindigan akwai mata 41 da maza 22, sai ƙananan yara guda biyar. Da a baya maharan sun saki bidiyon daraktan bankin manoma a Najeriya wanda ya roƙi gwamnatin da ta bayar wato da ta biya wa mutanen buƙatunsu a wani faifan bidiyo da suka fitar. Daga cikin mutanen da ke tsare a hannun 'yan bindigan wanda suka yi magana har da wata da ta bayyana kanta a matsayin ma'aikaciya a hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC. A ranar 28 ga watan Maris ɗin da ya gabata ne dai wasu 'yan bindiga da ake zargin mayaƙan Boko Haram ne suka farwa jirgin ƙasa ta kan hanyarsa wato ta hanyar dasa bom Tare da kashe wasu fasinjoji, sannan suka yi awon gaba da wasu da dama. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da sako, ko kuma bamu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku a kan lamba 08096399266. Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @'yanmatashiya. Ko ku karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masauda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano,
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin,
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla, barkanmu da dawowa. Gwamnatin jihar Gombe ta amince da ɗaukar sabbin malaman makaranta 1,000 a faɗin jihar. Gwamnan jihar Muhammad Inuwa Yahaya ne ya amince da ɗaukar sabbin malaman makarantar, kuma tuni ya baiwa hukumar kula da malaman makarantu a jihar umarni. Matakin hakan na zuwa ne bayan da gwamnatin ta fuskanci akwai ƙarancin malaman makarantun sakandare a faɗin jihar. Sannan gwamnan ya amince da buƙatar sauya wurin aiki na ma'aikata 288 zuwa ma'aikatar ilimi ta jihar domin rarraba su a makarantun sakandare da kwaleji. Shugaban hukumar kula da malamai a jihar Naomi Film ta ce gwamnatin ta damu akan ƙarancin malaman makarantar da ake fuskanta. Ta ce gwamnatin ta fara tsara yadda za a inganta harkar ilimi ta hanyar ɗaukar ƙwararrun malaman makarantar da suka cancanta. Wasu mahara sun hallaka shugaban ƙungiyar Miyetti Allah na yankin Gwagwalada a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Hakan na zuwa ne kwana guda gabanin ministan Abuja ya kira taron masu ruwa da tsaki a kan al'amuran tsaro a dangane da hare-haren da ake kaiwa a birnin. Bayan hallaka shugaban ƙungiyar, akwai wasu mutane huɗu da aka hallaka waɗanda suke tare da shi. Sakataren ƙungiyar wanda ya tabbatar da faruwar lamarin ya shaida cewar akwai wasu mutane uku waɗanda 'yan bindiga suka tafi da su, yayin da wasu guda uku kuma suka jikata, kuma tuni aka kai su asibitin Gwagwalada domin kula da lafiyarsu. Sakataren ya ce an hallaka mutanen ne a ranar Alhamis yayin da suke kan hanyar su dawowa daga kasuwa. Rundunar 'yan sandan Abuja ba su ce komai a dangane da kisan shugaban ba. Sai dai shugaban karamar hukumar Gwagwalada Alhaji Adamu Mustapha ya tabbatar da faruwar lamarin kamar yadda ya bayyana wa jaridar Daily Trust. Akalla mutane biyar ne suka rasa rayukansu a sakamakon gobarar da ta tashi a tashar jirgin ruwa a jihar Rivers. Al'amarin ya faru a Fatakwal na jihar Rivers. Rahotanni sun tabbatar da cewar daga cikin mutane biyar ɗin da suka mutu akwai mata guda biyu waɗanda aka tabbatar suna ɗauke da juna biyu. Gobarar ta tashi ne a safiyar yau Litinin kamar yadda jaridar Leadership ta ruwaito. Wani jirgi mai ɗauke da mutane 60 ya ƙone a sanadiyar gobarar wadda ba a san sanadiyar tashinta ba.
Ana zargin tashin gobarar na da alaƙa da haramtattun matatun man fetur da wasu ɓata gari ke ƙirƙira da wato ba da izinin gwamnati ba. Mahukunta ba su ce komai a dangane da tashin gobarar ba. Duka duka da wannan labarin muka kawo ƙarshen labarin na wannan lokaci. A madadin dukkanin abokan aiki, Khadija Ahmad, Ahmad Murtala Ibrahim, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.